سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Baka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Da Allah masu magana nan su yi haƙuri, mun fara karatu. Da Allah a daina surutu. Barkamu da saduwa a wannan safiya ta Alhamis. Yau muna 9 ga watan Ramadan, ba hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama shekara 1447, wanda ya dace da 26 ne yau ko? 26 ga watan biyu, miladiya 2026. Ci gaba da karatu mana tafsirin Alkur'ani mai girma. Dan ba manta ba, shekaran jiya mun tsaya ne a ƙarshen Suratul Hashri. Yau za mu tashi a farkon Suratul Mumtahanat daga wannan masallaci Miyatti a wannan unguwa ta Bolari, nan cikin garin Gombe, fadar jiha ta Gombe. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wannan gari namu albarka da zaman lafiya, ya ba mu lafiya da zaman lafiya a arewacin Najeriya gaba ɗaya da ma ƙasa gaba ɗaya. Wannan sura, Suratul Mumtahana, yawa, jazakumullahu khairan, shine sunan da ta shahara da shi tun a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ana kiranta da wannan suna kamar da Imam al-Qurtubi da wasu daga cikin muhaqqiqun na tafsiri suka faɗa. Yasa Imam Sayyid Tantawi a cikin tafsirul Wasit shi ma ya yi ishara zuwa ga haka. Ita ce sura ta 60 a cikin Alƙur'ani mai girma. An ka ɗauko kirge tun daga Baƙara, tun daga Suratul Fatiha, Suratul Baƙara, Ali Imran, zaka zo kan wannan sura, ita ce sura ta 60 daidai. Sannan kuma ita wannan sura a wajen saukan Alƙur'ani mai girma ta sauka ne bayan saukan Suratul Ahzab a wajen waɗansu malamai. Waɗansu malamai suka ce ta sauka ne bayan saukan Suratul Nisa, ko maganganu biyu da malamai suka yi. Na sha gaya muku saukan sura daban a wurin lissafi, jerinta kuma cikin surorin Ƙur'ani shi ma daban. Saboda in aka saukar da sura ko aya, annabi ne da kanshi yake cewa sahabbai alaihi salatu wassalam, ku sanya ta a bayan sura kaza, a gaban sura kaza, ya zanto tana tsakanin sura kaza da sura kaza. Saboda haka abun yake tun a Lauhul Mahfuz. Da shi za ka samu sura ta 10, wata sura ta 80 ma ta riga ta sauka. Saboda saukan daban, yadda kuma suke a jeri shi ma daban. Allah subhanahu wa ta'ala ya sauka da wannan sura a Madina. Malami ba su da saɓani, suna ce mata wahiyar mina suwar madaniyatil khalisa, haka suke kiransu. Wasu na cikin surorin da 'yan Madina ne, babu mis ko saɓani babu, tun daga farkon ta har ƙarshe. Akwai surar da za ka an yi saɓani, eh, wannan suran madaniya ce, amma aya ɗaya ko biyu sun sauka ne a Madina, aya kaza da aya kaza. Wata sura ce maka wannan suran sura ce Makkiya, amma aya ɗaya ko biyu sun sauka ne bayan an yi hijira. To akwai surorin da kuma su ana ce musu as-suwarul madani al-khalisa, surorin Madina babu mis, tun daga farko har ƙarshe duka ta sauka ne bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallama. Tana da ayoyi guda 13. Tana cikin surorin da suke da ayoyi masu tsayi daga cikin surorin da suke ƙasa-ƙasa, Suratul Mumtahanati. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, duk da sahibul Itiqan, mai littafin al-Itiqan, ya ce ana kiranta Suratul Imtihan, wasu suka ce ana kiran da suna Suratul Mawadda, amma dai wanda tafi shahara da shi shine Mumtahanati. Amma waɗansu malamai sun kira da Suratul Imtihan da kuma Suratul Mawadda. Suratul Imtihan kusan yafi kusa da Suratul Mumtahanati, shine jarrabawa, a jarraba mutum.
Jarrabawa irin wanda ake na exam, ba jarraba haka nuna abu ya same ka ba, amma ka imtihani, test na aga za ka tsallake ko ba za ka tsallake ba, a gwada ka a wani abu, shine imtihani. Suratul Mawadda kuma surar ƙauna da soyayya da lobanya duka ana kiranta da wannan suna a wurin waɗansu malamai. Amma kamar da na faɗa, ashharuha, wanda ya fi shahara tun a lokacin Annabi da sahabbai alaihi salatu wassalam, shine Suratul Mumtahanati. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai, ya ba mu ikon fahimtar daidai da kuma aiki da daidai. Wa billahi tawfiq wa alaihi tukulan, wala hawla wala quwwata illa billah, wa bihi nasta'in. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء، لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا، إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ba da Bismillahir rahmanir rahim ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya kuma su imani. Annida huna li ahli iman, wannan kira ne ga masu imani waɗanda suka gaskata Allah subhanahu wa ta'ala, suka yi imani da shi. Duk lokacin da Allah ya kira masu imani, wannan kira ne na musamman, kira ne wanda bai shafi waɗanda suka kafirce wa Allah ba, waɗanda suka yi wa Allah butulci, waɗanda suka kangare wa Allah ba sa shiga cikin irin wannan kira. Abdullahi bin Abbas daga cikin sahabbai yake cewa duk lokacin da ka ji Allah ya ce ya ku masu imani, to ka kasa kunnanka, kira ne ɗayan abu biyu zai faru: ko Allah ya gaya maka abin da za ka aikata don ka samu lada, ka samu yardan Allah, ka samu aljanna, ko kuma zai sanar da ka wani abu don ka guje shi saboda kar ka samu zunubi, kar ka haɗu da fushin Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku masu imani, la tattakhidhu aduwwi, kar ku riƙi maƙiyina, wa aduwwakum, haka nan kar ku riƙi maƙiyinku, awliya'a, a matsayin masoya, a matsayin ababen ƙauna. Duk wanda yake maƙiyin Allah ne, kar ku ƙaunace shi, kada ku so shi, sai dai ku masa mujamala, in ji Abdullahi bin Abbas. Tulquna ilaihim bil mawaddati, kuna ainihin nuna musu so. Waɗanda yake maƙiyana ne, maƙiyanku ne, sun kafirce mini, sun kafirce manzan Allah alaihi salatu wassalam, amma kuna wurga musu ƙauna, kuna jefa ƙauna zuwa gare su, bi ma'ana kuna ƙaunatar su. Wa qad kafaru bima ja'akum, alhali haƙiƙa sun riga sun kafirce wa abin da ya zo muku min alhaƙi, na gaskiya, alƙur'ani kenan, da tauhidi da imani da musulunci, sun riga sun kafirce mishi, amma kuma kuna nuna musu ƙauna ko kuna son su. Allah ce yukhrijuna rasula, Suna fitar da manzon Allah alaihi salatu wassalam, wa iyyakum, haka nan suna fitar da ku daga cikin gidaddajinku. Wannan Allah na magana ne da kafaran Makka bayan sun fidda annabi a Makka, sun fidda sahabbai a Makka, ba dan sahabban na so ba, ba dan annabin na so ba, sai dan Allah ya umarce su da su bar Makkan, tsanani ta yi yawa, masifa da bala'i ya yi yawa. Kisa ya ce yukhrijuna, ai su suke fitar da ar-rasula, manzon, ba shi ne fita a ganin daman shi ba. Inda Allah ya ba annabi zaɓi kan ba abin da zai fidda shi daga Makka alaihi salatu wassalam. Kisa a lokacin da ma zai bar Makka, bayan ya fita ya kama hanya, ya juya ya kalli Makka, ya ce na rantse da Allah, Makka innaki la habbul ardi ila Allah, ke ce ƙasa mafi soyuwa a wurin Allah, babu wani wuri da Allah ke so a duniya sama da nan. Ya ce kuma haka ni ma ke nake so fiye da ko'ina. Ya ce walaula anna qaumaki akhrajuni ma kharajtu, in ban da mutanen ki ne suka fidda ni da ƙarfin tsiya, wallahi da ba zan fita ba. Annabi na son Makka, yana ƙaunar Makka, amma haka aka fidda shi da ƙarfi. Shine Allah ta yukhrijuna rasula. Sannan sahabbai da suka bi shi suka dinga yin hijira, sai dai ka sulale ka gudu, wani ya bar iyalan shi, ya bar dukiyan shi, in an ganka da ko allura ne ma sai a kwaci, in ma an bar ka din kenan. Duk arzikin da kake da shi sai dai ka bar shi a nan ka tafi. Haka sahabbai suka haƙura, suka bar gidajensu, suka bar dukiyansu, suka bar ƴan uwansu da iyalansu, suka dinga guduwa suna koma Madina. Kisa Allah ce wa iyyakum, haka nan kuma suna fidda ku. Menene laifinku? Allah ce an tu'minu billahi rabbikum, kadai fa dan kun yi imani ne da Allah Ubangijinku. Ba wani laifi kuka yi ba, laifinku shine kun yi imani da Allah subhanahu wataala, shi yasa aka muku wannan uquba. Wannan yayi daidai da abin da Allah faɗa cikin suratu Al-Hajj, ya ce allazina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah. Suna da aka fitar da su daga cikin gidaddajinsu kaɗai dan sun ce Allah ne Ubangijinmu, sun ce gumaka ba Ubangiji ba ne ba, Allah shine Ubangiji. Haka Allah ya faɗa game da masu imani da aka azabtar da su, wanda annabi ba da labarin su a cikin hadisi ingantacce. Allah ya ce wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Wa ma naqamu illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid alladhi lahu mulku as-samawati wal ard wallahu ala kulli shay'in shahid. Ba azabtar da su ba sai fa kawai dan sun imani da Allah mabuwayi abun yabo. To Allah sai ya ce an tu'minu billahi rabbikum, kadai dan kun yi imani da Allah Ubangijinku. To sai ce in kuntum kharajtum jihadan fi sabili. Wannan gaban zaka ji da yawa masu tafsiri suna fassara shi akan kuskure, sai su bashi fassaran da ba haka yake nufi ba, ba haka jumlan take nufi ba, sai ga ma'anan kusan ta canza. Da wannan ayan da wata aya cikin suratul Baqara, zaka ji da yawa daga cikin masu tafsiri suna kuskuren fassarawa. Shine har da Dr. Sani Rijiyar Lemo yake cewa, yana magana akan wancan ayan ta Baqara a lokacin da ya zo wurin, sai ce wannan ayan idan mutum ya san yadda ma'anan jumlolin yake, ya ce ko karatu yake ba tafsiri ba, in ya zo inda gaɓoɓi suka canja ma za ka ga ya canja karatun shi. To da ka ji ka gane ya san fassarar ayan kenan. Irin su Sheikh Sudais za ga suna wannan abu da ire-iren su. To Allah subhanahu wata'ala nan da ya ce in kuntum kharajtum jihadan fi sabili, wannan jumlan tana alaka da jumlan farko na sura. Ai ya ayyuhal ladina amanu, ya kuma su imani, la tattakhidhu aduwi, kar ku riki maƙiyana, wa aduwakum, maƙiyanku, auliya a matsayin masoya, in kuntum kharajtum jihadan fi sabili. Suna da alaka da juna, a haɗe suke. Sai ka koma baya ka sake kulla alaka tsakaninsu. In dai har kun fita daga Makka da sunan jihadi kuka yi hijira dan neman yardana, dan neman lada a wurina, dan ɗaukaka addinin Allah, to kar ku yi wannan abu. A in kuntum kharajtum jihadan fi sabili la tattakhidhu aduwwi aduwwakum awliya. Jumla a haɗe suke. To sai ka ji dewa kawai dama ce da ƙarfi ake wa karatun, sai ga ma'anan yayi gabar, mai tafsiri yayi yamma. Allah subhanahu wa ta'ala Yace in kuntum kharajtum jihadan, in dai har kun fita jihadi, jihadi ana nufin hijira da suka yi daga Makka zuwa Madina, fi sabili, dan ɗaukaka addini na, wabtiga mardati, dan neman yardata, to la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya, kar ku riki maƙiyina maƙiyinku a matsayin masoyi. In kuka yi haka, to lalle ba ku fita jihadi dan neman yardata ba. Kun gane ma'anar yanzu? Allah subhanahu wa ta'ala sai sake ci gaba da magana, ya ce tusirruna ilaihim bil mawaddati, kuna ɓoye ƙauna zuwa gare su, a ɓoye kuna nuna musu so, wa ana a'lamu bima akhfaytum, alhali ni kuma ni ne masanin abin da kuka ɓoye, wa ma a'lantum, da abin da kuka bayyana. In ma kace mana ai kai ba haka ba ne, to Allah ai shi ya sani, innahu alimun bi zati sudur, Allah ya san abin da ke cikin zukata. To sai Allah yake cewa wa an a'lamu bima akhfaytum, ni ne mafi sanin abin da kuka ɓoye, wa ma a'lantum, da abin da kuka bayyana. Wa man yaf'alhu minkum, duk wanda ya aikata wannan abin da na hana daga cikinku, duk wanda ya kaunaci makiyana ko da ya ɓoye ni na sani, duk wanda ya haka, da wanda ya nuna musu ƙauna, da wanda ya nuna musu so, Allah ce faqad dalla sawa as-sabil, to haƙiƙa ya ɓata daga tafarki wanda yake madaidaici. Duk wanda ya ƙaunaci makiyana sama da masoyana, ya nuna musu ƙauna a ɓoye ko a bayyane, to faqad dalla sawa as-sabil, haƙiƙa ya ɓata daga tafarki wanda yake madaidaici. Wannan ayar ma'ananta zai ƙara fita fili idan muka ji sababin nuzul na wannan aya. Ma'anan sababin nuzul, dalilin da yasa Allah yake ta wannan magana, wataƙila dai dole akwai abin da ya faru, kuma haka ne. Bayan an hijira daga Makka an dawo Madina, sai zanto aka zo sulhul Hudaybiya, aka kulla alkawarin zaman lafiya tsakanin Annabi da mutanen Makka alaihi salatu wassalam, shine alhuduna kenan, suna ce mishi amul huduna. To na amul huduna din, Allah subhanahu na to amul huduna ɗin nan a lokacin shine shekaran zaman lafiya. Kaɗan dinga taɓa shi Ibrahim, kar mintunan su wuce. A amul huduna, a amul huduna, shekaran zaman lafiya da aka kulla tsakanin Annabi da mutanen Makka alaihi salatu wassalam, cewa kowa ba zai yaƙi kowa ba, sahabi zai shiga Makka ba mai taɓa shi, idan wani daga cikinsu na son shiga Madina zai zo ba mai taɓa shi, ko a jeji ko a gari ko a ina ba wanda zai taɓa wani. Za a je cin kasuwanni, za a yi tafiye-tafiye, za a yi komai, an ƙulla zaman lafiya. To sai suka zo suka warware wannan zaman lafiyan da aka ƙulla, su kafaran Makka. Dama shi kullum mushriki da Yahudawa ba su da amana, duk alƙawarin da ka ƙulla da su sai sun warware, sai sun ci amananka. Wannan haka yake tun tuntuni, duk abin da za ka ƙulla da su sai sun warware shi. To sai Annabi ya fara shirin za a je a yaƙi mutanen Makka. So a lokacin musulunci yana da ƙarfin da bai ma buƙatar wani zaman lafiya da su, don musulman sun fi ƙarfinsu. Amma shi Annabi bai taɓa warware alƙawari ba, inda aka ƙulla amana zai tafi akan wannan abu. Ga shafi ƙarfinsu, yana da ikon aje a ƙwace Makkan a rana ɗaya, amma haka ya ci gaba da zaman lafiya da su. To sai da suka warware da kansu, Annabi ya ce to an zo wurin yanzu kan alƙawarin sun warware, ba mu muka warware ba, babu wani abin zargi a tattare da mu. To Annabi ya fara plan na tafiya Makka don a je a ƙwace Makka daga hannun kafirai, a fidda gumakan da ke cikin ɗakin Ka'aba, Ka'aba ta dawo masallaci ba wuraren shirka ba, ta koma asalin ta yadda Allah ya halicce ta. To ana wannan shirin na plan na tafiya Makka, akwai daga cikin sahabbai mai suna Hatib bin Abi Balta'a, yana Madina, sai ya rubuta wasiƙa ya ba wata mata ta kai Makka, ta ba su labarin ga abin da Annabi ke shiryawa, Annabi zai zo Makka zai yaƙe su. To ya manta da Annabi yake wannan abu wanda ana mishi wahayi.
Kun fahimci na abin da kyau? To na abubuwa da dama zai fito. Malam Abdul Jabbar ya atake hadisin har ya gaji. An ci mutuncin Haɗibu, haka yake cewa ba a kyautawa wane ba. Da amma za mu ji abin da malamai suka faɗa da shi ma abin da ya faɗa da shaidan da annabi ya bayar akan shi wannan mutumin. Imam Bukhari da Muslim sun fidda hadisi ingantacce a cikin littattafansu daga Sayyidina Ali bin Abi Talib. Sayyidina Ali shi da kanshi ya ba da labarin yadda abin ya faru. Yace ba'athani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ana wa Zubairu wal Miqdad ibn al-Aswad. Yace annabi ya aike ni, in ji Sayyidina Aliyu. Yace da ni da Zubairu dan Awwam da Al-Miqdad ibn al-Aswad, mu uku annabi ya kira mu. Yace maza ku daura kumi ku kama hanyar Makka. Faqala in taliqu, ya ce maza ku kama hanyar Makka. Hatta ta'atu rawdata khakin, hatta ta'atu rawdata khakhin, fa inna biha dha'ina ma'aha kitab. Yace ku daura kuma nan a guje ku kama hanyar Makka, za ku samu wata mata daidai wuri kaza, suna gun rawdatu khakhin, tsakanin shi da Madina kilomita 20 ne. Yace maza ku bi ta, idan kuka je wannan matan za ku ganta akan raƙumi tana cikin alhaudaj. Haudaj shine gidan da ake akan raƙumi ainihin saboda mata su shiga ciki. Za ku ga Indiyawa suna yin shi akan giwa. To tana cikin irin wannan raƙumin na tafiya da ita. Shine za'ina da Larabci, macen da take kan raƙumi kuma a cikin wannan ɗakin haudaci. Fa khudhu minha, ku ƙwace wannan wasiƙan ku taho min da shi. Akwai wasiƙa tare da ita da aka bata za ta kai Makka, ku ƙwace wasiƙan ku dawo ku rabu da ita. Qala Ali bin Abi Talib ya ce fan talaqana, sai muku kama hanya a guje. Ta'ada bina khailuna, dawakanmu na gudu da mu, doki masu ƙaho ba raƙumi ba. Yace hatta ataina rauda, ya ce muna zuwa wurin da annabi ya faɗa, sai ce fa idza nahnu bizaina, sai ga wannan matan da annabi ba mu labari. Yanzu ku kalli wani abin mamaki, ka san da mai wahayi ake magana. Mutum ne aka ce da kai ya kama hanyar Kano, kai sauri ka ɗau mota ka bi shi. Ai kawai za ka ta gudu ne sai inda ka same shi. Haka ne ko ba haka ba? Amma sai annabi ya ce za ku haɗu ne a daidai wuri kaza. Ka san Allah ne ke ba da labarin nan. Misali sai in ce da kai wane ya ɗau mota a guje ya kama hanyar Kano, a bi shi, za ka same shi daidai gadon Gombe Abba. Misali, ai wannan kasa Allah ne ba da labarin nan. Dan ba wanda ya sai ce ga inda za a iya samu shi. Sai da a ce kawai ku bi shi, ku samu dai ku kamo shi. Ko in ce za ka same shi a Bojude, lalle wannan wahayi ne. Ali bin Abi Talib ce muna zuwa, tunda ita a raƙumi take, su suna kan doki, za su iya kama ta. Yace muna zuwa wurin da annabi faɗa, sai ga wannan matan tana kan raƙumi tana tafiya. Qulna laha, sai muka ce da ita, akhrijil kitaba, kawo wannan wasiƙan da aka baki, wasiƙan da ke wurin ki kawo. Sai mamaki, wannan wa ya gaya musu ina da wasiƙa? Ba wanda ya sani a duniya daga ni sai wanda ya bani takardar nan. Ba ta san ba Allah ya sanar da shi daga saman sama, daga al'arshi aka aiko mala'ika Jibrilu, gaya wa annabi ga abin da ke faruwa. Qalat, sai ta ce mama in kitabun, ni ba wani wasiƙa tare da ni. To kaga matsalan ƙarya kenan. Da ta ce akwai ma da mata sauƙi. Ai tun daga nan ta san lallai asiri ya tono. Amma ka san adam da ƙarfin hali, ta ce mama in kitabun, ba wani littafin da ke tare da ni. Ki ba mu, ta ce babu. Suka roƙe ta taƙi. Ƙulna, ba da san Sayyidina Aliyu ne a gabanta ba. Sai suka ce da ita, Ali bin Abi Talib ce muka ce la takhrujunna alkitaba, ko ki fito da wasiƙan nan ki ba mu, ko kuma wallahi sai mu muki tsarara. Dan aikan annabi ne, za su iya komai. In an ce a ƙona duniya ma sai su yi, ba abin da ya dame su. Ko ki ba mu wasiƙan nan, ko sai mun caje ko ina sai mun same shi. Annabi baya ƙarya, tun da ya ce akwai, tabbas akwai.
Da ta tabbatar da waɗannan fa mazaje ne wanda ba sa wasa da saƙon Annabi alaihi salatu wassalam. Sayyidina Ali ce fa akhrajatu min iqasiha, ashe ta ɓoye shi a cikin makitsonta. Kaga za a duba ba za a gani ba kenan. A caje jakanta, a caje aljihu da wani duka, ta sa shi a cikin kitso. Kuma kaga Larabawa da gashi, ta sa shi inda in za a yi binciken ma ba za a duba wurin ba. Amma tun da suka ce za su duba ko ina, ta san ko naman jikinta za su yanka, a ce ko an sa a cikin nama. In dai sahabbai ne akan magana Annabi, ba abin da ba za su yi ba. To suna ganin girma Annabi fiye da komai. Da ya faɗi magana aiki suke, babu kokonto. Da ta fitar ta ba su, ya ce fa atayna bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Saboda tsabar amana irin na sahabbai, ko buɗe wasiƙan basi ba. Kaga in kai ne sai ka buɗe ka karanta, riga malam masallaci. Amma su ukun nan babu wanda ya ci a buɗe takardar nan. Yadda suka karɓa haka suke riƙe shi, ko dubawa ba su yi ba. Yace muka taho da shi wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa iza fihi, sai gashi an buɗe, Annabi ya ce a karanta. Ba su san me ke ciki ba sai da Annabi ya ce a buɗe a karanta. Ke muna buɗewa muka karanta abin da ke cikin wasiƙan, min Hatibin bin Abi Balta'a ila nasu bi Makkah min al-mushrikina. Yace wasiƙa ce daga Hatibu bin Abi Balta'a zuwa ga manyan-manyan shugabannin Makka da Qurayshawa, da wane da wane da wane, ya lissafa sunansu. Ya ba su labari, yukhbiruhum bi ba'di amri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. A cikin wasiƙan ya ba su labari ga fa Annabi na shiryawa zai zo ya kawo Makka hari, za a tarwatsa komai, za a ƙwace mulkin. Da aka gama karanta wasiƙa, faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi ya ce, ya Hatib, mahaza, ya kai Hatib, yana zaune, me wannan kuma? A wata ruwaya Annabi ta ji a kira shi. Da aka kira shi kawai sai ga an ɗauki wasiƙa an nuna mishi. Shi bai ma san an jan kwato wasiƙan ba. Annabi ce, ma haza, me wannan wasiƙan da ka rubuta? Faƙala al-Hatib, sai Hatib ya ce, ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, la ta'jal alayya, kar ka yi gaggawan yanke hukunci a kaina, a saurare ni, a bani dama zan yi bayani. Yace inni kuntum ra'an mulsaqan fi Quraish. Yace ni na kasance mutum ne da a Makka bani da ƴan uwa masu ƙarfi, kuma ina da iyalai a can, ina da ƴan uwa amma makaskanta ne. Ki duk sahabban kan nan da suka dawo Madina daga Makka ƴaƴan dangi ne, suna da manyan mutane, suna da ƴan uwa, ko da za a je yaƙi ba abin da zai samu iyalansu a can, za a ba su kariya. Yace amma ni kuma aka je aka kai Makka hari fa, Qurayshawan nan suna iya kashe min iyalai da ƴan uwa, na bar iyalai na a can. Yace wannan shine damuwata. Yace duk wani sahabin Makka da ya zo Madina, ko da za a kai hari a Makka, babu wani bakuraishin da ya isa ya taɓa dangi shi. Yace amma ni kan dama na ɗan jingina ne da su, suna bani kariya, in har aka ce ga mu nan mun taho Makka za mu yaƙe su, za su kashe min kowa da kowa. Yace kuntu halifan walam akun min anfusiha. Yace ni ba haƙiƙanin cikakken bakuraishe ba ne mai iko a Makka, dama na ɗan ƙarfafa ne da su, suna taimaka min. Wa kana mimman ma'aka min al-muhajirina man lahum qarabatun yahmuna ahlihim wa amwalihim. Amma duk sahabban Makka kowa na da ƴan uwa da dangi masu ƙarfi wanda za su ba su kariya. Fa ahabbtu, sai na rubuta wannan wasiƙa, a ciki ina fatar ko ina ƙaunan idza fatani zalika min an-nasabi fihim an attakhidha indahum bima yahmuna qarabati. Idan na rubuta wannan wasiƙan za su ji daɗi, na san cewa za a kai musu harin kuma za a yi nasara. Duk shirin da za su yi ba za su iya cin nasara a kanka ba, amma dai za su ji daɗin na ba su labari ba za a taɓa min dangina ba. Shi kawai shine abin da ya kwashe shi. Ya san ƙarfin sojan da Annabi ke da shi zai karya su. A ciki ba na gaya musu ba ne ga hanyar da za ku bi ku kashe sahabbai ko wani abu, amma da ni ku taimaka saboda wannan abin da na muku ƴan uwana da iyalai na kara taɓa su. Yace walam af'alhu irtidadan an dini wala ridan bil kufri ba'da al-islam. Yace wallahi ba na rubuta wannan wasiƙan ba ne Dan na yi ridda na bar addini, ko kuma na yadda da kafircin da suke yi bayan na musulunta. Da ya faɗi wannan magana, yanzu wa ya kamata ya ce gaskiya yake ko ƙarya yake? Allah, dan shi ya san zuciya. Duk wanda ya masa hukunci wanda ba Allah ba ya zalunce shi. Kun fahimci wannan abin da kyau? Dan Allah shi ya san me ke cikin zuciyar shi tun lokacin da ya rubuta. In yi wa annabi ƙarya, waye zai tona mishi asiri? Allah. Waye ce ma an tafi da wasiƙa? Allah ne ya aiko. Annabi ma bai sani ba. To da ya faɗi wannan magana, faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai annabi ya ce, amma innahu qad sadaqakum. Amma innahu, ke ku saurara, tabbas shi wannan Hatibu qad sadaqakum, abin da ya faɗa muku gaskiya ne. Annabi ne ce innahu, sai da ka harfin taukidi, tabbas abin nan da ya faɗa haka yake a cikin rashi. Wannan abin da ya kwashe shi ba dan yana ƙaunar su ba ne ba, ba dan baya son musulunci ba ne ba, iyalan shi da suke Makka ne damuwan shi, kar a ji a kakkashe su. Yace gaskiya ya faɗa. Faƙala Umaru, sai Sayyidina Umar, ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, ya ce da'ani, ƙyale ni ka bani izini, adribu unuqa hadha munafiq, in sarar kuyan wannan munafikin, in ban yadda da abin da ya faɗa ba. In ji Sayyidina Umar, ya ce kawai a bashi dama ya aika shi lahira, dan me zai mana wannan rashin mutunci? Umar na magana ne cikin fushi, dama shi ya saba irin wannan abu. Ko lokacin da ake sulhun Hudaybiya, ana magana da annabi, ana sa hannu, a ce an yi kaza kaza, annabi ce na yadda. Sayyidina Aliyu a rubuta an yi kaza kaza. Umar ya ce wai me yake faruwa ne ka ya ana cutar mu, annabi na cewa an yadda. Ya je samu Sayyidina Abubakar, ya Abubakar, ni ban taba ga sulhu irin wannan ba. Wai an ce idan mutum ya shigo musulunci, annabi kore shi dawo da shi, in kuma musulmi ya shigo kafirci za su riƙe kayansu. Yace wani irin sulhu ne mara kan gado, ana ta cutar mu, annabi na ba komai, na yadda, na yadda. Sai Sayyidina Abubakar ya ce ya Umar, baka san manzon Allah ba ne ba, ana masa wahayi ba, duk abin da yake da Allah yake magana, ba abin da ya dame ka. Ana cikin wannan aka gama sulhu, sulhun gaba ɗaya an cuci sahabbai. Annabi ce ba komai, mun yadda. Da aka kama hanya ana komawa Madina, kowa ran shi a ɓace, ko magana ba a yi. Ka san aka yi fushi kowa baya magana da kowa. To irin wannan tafiyan ake, kowa baya magana da kowa. Har annabi ya ce sahabbai ku aikata abu kaza, kowa ya zaman shi, kowa ya tashi. Har sai da Ummu Salama annabi ya shiga wurin ta, hankalin shi a tashe, yau ga sahabbai na ina ba su umarni ba sa tashi. Ta ce ransu ne ya ɓaci, ba kowa ba ya cikin hayyacin shi. Kai ka je ka aikata abin ka ga me zai faru. Annabi na fara sai kowa ya tashi ya fara yi. Ba ware ni ba ne ba, sun ruɗe ne kawai. Ana kan wannan hanyar sai Allah sako da sura inna fatahna laka fatahan mubina. Lalle mun maka buɗi, wani irin buɗi mabayyani. Sai na Umar ya ce ah, a cuce mu kuma a ce an mana buɗi. To wannan wani irin buɗi ne haka? Gaba ɗaya shi bai gane turancin da ake ba a lokaci. Amma ƙarshe duk abin da annabi ne kuma sai da ya zama musu alkhairi. Duk inda ya ce mun yadda, sai da suka ci ai gwanda ma da yadda. Alaihi salatu wassalam. To a nan ma sai da Umar shi ya ɓaci, ya ce a bani dama na sara yawan wannan mutumin. Faƙala alaihi salatu wassalam, sai annabi ya ce da Sayyidina Umar, innahu qad shahida Badran. Ai wannan Hatibun ya halarci yaƙin Badar, ko ka manta ne? Da shi aka yaƙin Badar fa. Wa ma yudrika, waye sanar da kai, shin ko ka san cewa la'allallaha qad ittala ala man shahida Badran, Allah ya kalli waɗanda suka ji yaƙin Badar gaba ɗayansu, faƙala ya ce da su, i'malu ma shi'tum, ku aikata duk abin da kuka dama, wa inni gafartu lakum, na gafarta mu duk abin da za ku yi sai kun shiga aljanna. I'malu ma shi'tum, ku aikata duk abin da kuke so, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, faqad gafartu lakum, haƙiƙa na gafarta muku. Annabi ya ce to ya ji yaƙin Badar kuma, in har ya ji yaƙin Badar, to wannan abin da ya yi Allah ce i'malu ma shi'tum, ku aikata duk abin da kuke so.
Wato sahabbai sun more alaji. Sai da Usman dan Affan da ya zo ya kawo sadaka lokacin yaƙin Tabuka, da za a tafi yaƙin Tabuka, ya kawo raƙuma guda 1000, raƙumi 1000. Da muka yi lissafi kwanaki, kuɗin na da yawa, za ka samu raƙumi na 700,000, dubu ɗari kaza. To ka ɗauka ma dan raƙumi ne ba ƙanana ba, manya da za a ji yaƙi da su. Daga nan za ka gane mai tsada ne. Duk raƙumin da zai tafiya daga Madina zuwa Tabuka wurin kilomita 1000 ne fa. Ka san dole a nemi babba lafiyayye. To irin wannan sai ga kusan miliyan za a sayar da shi yanzu. To raƙuma 1000 haka ya kawo su. Da ya kawo raƙuma 1000, sai ya ce kuma ya ɗauki nauyin duk waɗanda za su hau raƙuman su ma ya ɗauki nauyinsu da kayan yaƙinsu da komai da komai. Sannan kuma ya ce ga dinare 1000 kuma. Dinare 1000 biliyoyin kuɗi ne yanzu. Saboda duk dinare guda ɗaya a yanzu kusan miliyan 1 ne. To shine sai manzan Allah alaihi salatu wassalam yake cewa a wannan lokacin da ya kawo waɗannan abubuwa, ya ce ma darrabna affana ma fa'ala ba'da yau, duk abin da ɗan Affanu yi bayan yau sai ya shiga aljanna. Duk abin da zai na zunubi sai ya shiga aljanna, ba zai cutar da shi ba, ko me zai aikata. Ma darrabna Affan ma fa'ala ba'da yau. Kisa in aka ce maka mutum sahabi ne, wala ka kama bakinka ka zauna lafiya. Tsakaninka da sahabi abu ɗaya ne, radiyallahu anhu. Kana tono wani abu za ka yi jahannama ne kawai. Allah subhanahu wa ta'ala bayan wannan abun ya faru, annabi ya faɗi cewa abin da ya faɗa gaskiya ne, kuskure ya yi, amma ga abin da ya kwashe shi. Kuma a aƙidan ahlus sunna dama in banda annabi babu wanda baya kuskure. Annabi ne kaɗai Allah ya bashi isma, ya bashi kariya, amma duk wanda ba shi bai na kuskure. To idan sahabi ya kuskure guda ɗaya, yana da alkhairi miliyan. To za ka faɗi laifin shi ɗaya ka bar daidai ɗin shi miliyan? Akwai adalci a nan wurin? Babu. Shi yasa malaman aƙida suke cewa laifin sahabi daidai yake da shanu wanda yake bujimi ƙatoto fari tas, sai aka samu ɗigon baki a kafan gaban shi, ɗigo. Sai ka kalli shanu ka ce ga wani shanu baki kirin. Dala kana da adalci a nan? In ana neman azzalumi na gidan gaba, kai ne. Gaba ɗayan shi fari na tas, suka ce ko farin doki, sai a kafan gaban shi a samu ɗigon baki wanda sai ma ka kalli kafan sosai kafin ka gane. To akan wannan ɗigon bakin da ke kafan gaban shi sai ka ce gaba ɗayan shi baki ne. Kaga ka zama azzalumi kenan. To haka sahabbai masu, Allah ƙara musu yadda. To da annabi ya ce wannan yana cikin mutanen Badar, kuma Allah ya gafarta musu, ya ce ku aikata abin da kuka dama, kuma abin da ya yi kuskure ne ba tsanan musulunci ba, sai Allah sauko da wannan aya, ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani. To a nan ne sai malamai suka ce wannan ayar da shi Hatibu Allah ke magana. Dan Allah ya tabbatar da cewa kuskure yayi, sai kira shi da mai imani. Bai ce ba ya Haɗibu, ko bai ce ba ya ku munafukai, ya ce ya ku masu imani. Kuma da shi kaɗai ake, Allah sai amfani da wannan kalma dan ya tabbatar maka yana cikin musulunci, yana cikin imani. La tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya, kar ku riki makiyana kuma makiyanku awliya a matsayin masoya. Tulquna ilaihim bil mawaddati wa qad kafaru bima ja'akum min al haqqi yukhrijuna rasula wa iyyakum an tu'minu billahi rabbikum in kuntum kharajtum jihadan fi sabili wa ibtiga'a mardati tusiruna ilaihim bil mawaddati wa ana a'lamu bima akhfaytum wa ma a'lantum wa man yaf'alhu minkum. Duk wanda ya aikata irin wannan a nan gaba, shine fasaran da aka yi wannan aya. Wannan kan Allah ya shafe shi, an kulle wannan fejin. Amma wa man yaf'alhu minkum fil mustaqbal, nan gaba duk wanda ya ƙara irin wannan, faqad dalla sawa'a sabil, ya kauce daga tafarki madaidaici. Kaga Allah bai magana akan wannan ba, sai ce a nan gaba. Wannan din Allah shafe shi kenan. Kun fahimci wannan abin da kyau? Yasa duk wanda zai tuhumi wani sahabi da wani abu, zaka samu sai ya halaka. Allah ya kiyaye. A wannan surar Na ta faɗa muku ko bara ne a na sa aka buɗe Ƙur'ani muka buɗe suran nan, nake ba mu misali dangane da abin da malaman tajwidi suke faɗa. Suka ce wa ba'da tajwidi kadil hurufi labudda bi ma'rifatil wuqufi. Wani baiti ne wannan arama? An gane cewa bayan ka iya tajwidin Qur'ani, to wajibi ne kuma ka san wurin da ake tsayawa da wurin da ake tashi. Nake cewa akwai wurin da in ka tsaya ka tashi, kalman tana iya zama kafirci. To sai na baku misali da wannan aya, zaka ji da yawa masu karatun Qur'ani suna wannan kuskuren, sai ga ya tashi a wurin da yake kuskure ne, jimlan da ya faɗa gaba ɗaya ta rikita abu. A nan idan mutum ya zo na karatun Qur'ani sai ya ce allazina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya'a tulquna ilayhim bil mawaddati wa qad kafaru bima ja'akum min al-haqqi yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum. Misali mutum ya tsaya a nan, da ka zo tashi sai ka ce wa iyyakum an tu'minu billahi rabbikum, to wannan sabo ne. Dalili shine Allah ya ce ne yukhrijuna rasula, suna fitar da manzo, wa iyyakum, haka su kuma suna fitar da ku, an tu'minu billahi rabbikum, kawai dan kun yi imani da Ubangijinku. To amma a larabci idan ka ce wa iyyakum an tu'minu billahi rabbikum, kar ku kuskura ku yi imani da Allah Ubangijinku, shine fasarar shi. Kaman jan kunne kake, kar ka kuskura ka yi imani da Ubangiji, kaga zama sabo kenan. To dole kula da irin wannan a wurin tajwidi wajibi ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya dai wanke wannan bawan Allah, ya kuma ja hankalin sahabbai da masu imani da dukkan mu gaba ɗaya cewa ba a ƙaunar waɗanda suke maƙiya Allah ne. Ana zama da su zaman tare, zaman lafiya, a yi komai, amma a cikin zuciyarka ka fifita maƙiyin Allah a kan masoyin Allah, wannan haramun ne, haramun ne mutlaqul ittifaqi. Allah ya kiyaye. Sai Allah ya ce
إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وودوا لو تكفرون.
Allah ce in yathqafukum, in suka samu dama a kanku, in suka samu rinjaye da iko a kanku, ya ku masu imani, Allah na gaya muku, idan har maƙiyan Allah suka samu iko a kanku, yakunu lakum a'da'an, za su zama muku maƙiya. Matukar kuka ba su dama suka hau kanku, yakunu lakum a'da'an, za su zama muku maƙiya, wa yabsutu ilaykum aydiyahum, za su shimfiɗa hannayensu zuwa gare ku, wa alsinatahum, da harsunansu, bisu'i, da cutarwa, da munanan maganganu, da ƙarya, da ƙage, da ƙazafi. Haka za su yi ta yi matuƙar suka samu dama. Kuma irin abin da ke faruwa kenan, wannan ayar kamar ta sauka ne yau. Idan kana karanta jaridun Najeriya sai hawan jinin ka ya tashi. Ba su da aiki sai wa arewa ƙarya da sharri da zagin musulmai, da yau musulmai sharri, sun kashe kiristoci, an yi wa kaji duk musulmin da ake kashewa a Najeriya, ko musulmi ne ke kashe kirista. Saboda tsaban fa zalunci irin na mutanen nan a Gombe ko a Bauchi ko a Kano ko a Sokoto, za ka samu fasika da ta zo daga kudu ta saka gajeren siket kuma tana yawo a gari, kowa na kallonta. Ko ba haka ba ne ba, kwamanda? Amma na rantse da Allah baki isa ba a cikin Enugu ki sa hijabi ki yawo. Yanzu wa ake zalunta dan Allah? Kai ba Enugu ba, ko a Plateau akwai yankin da ba za ki sa hijabi ki yawo ba, sai a kashe mutum. Kwana 3 da ya wuce an kashe 'yan kasuwa masu zuwa cin kasuwan ƙauye, an tare su an kashe su a Plateau saboda musulmai ne. Wa ma naqamu illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Amma sai a samu wani tsinanne waye cewa ana kashe kiristoci. Abinda aka yi wa musulmai a Jos, abinda aka yi wa musulmai a Kafancan, abinda aka yi musulmai a Yalwan Shandam, da ina ne da ina ne duka, kullum kuma har yau ana yi.
A ƙona masallaci, an zo an kulle masallaci fa a Zangon Kataf, ana sallan asuba, an kashe su gaba ɗaya. Duk wanda ke masallacin sai da aka kashe shi. Amma sai a ce musulmai na kashe kiristoci. Haka kullum ake. Shine Allah ce in yaskafukum yakunu lakum a'da'an, matuƙar suka samu dama, su suka samu iko, za su zama ainihin makiya a kanku. Dama ba sa ƙaunan ku, ba wanda ke da adalci irin musulmi. Za ka je ka ƙauyen ƙayau a arewa, a Kano ko a Jigawa ko a ko'ina ko a Sokoto, ka shiga cikin ƙauye ka ga inyamuri da kemis shi kaɗai ne a garin, ba wanda yake taɓa shi kuma sai a ce ana kashe kiristoci. Duk kasuwannin ƙauyenmu ga sunan suna ciki, da su ake cin kasuwa, wasu a ce ana kashe su. Ta ina ake kashe su don Allah? Wanda a Najeriya har yau akwai inda musulmi bai isa ya shiga ba, bai isa ba. To irin zaman da ake kenan, amma aka samu azzalumai har su rubuta takarda su aika Amerika wa ana kashe kiristoci. Daga ciki akwai shugaban INEC na yanzu, yana cikin wanda suke wannan rubuce-rubucen, suka tura Congress na Amerika a kawo musu ɗauki, musulmai na musu kisan ƙare dangi, har da Kwankwaso a ciki. Kaɗai saboda Kwankwaso ya ƙarfafa shari'ar musulunci da Hizba, duk damuwarsu Hizba ne dama. Wanda ya kafa Hizban Kano Kwankwaso ne. Sannan ya ƙara ƙarfafa ta da ya ƙara dawowa gwamnati, da ya ɗauko Malam Aminu Daurawa. To duk damuwarsu kenan. Babu yancin ɗan adam, Kwankwaso ɗan ta'adda ne, yana kashe. Dan Allah ina Kwankwaso ko kiyashi zai kashe? Ko a siyasa bai sa an kashe mutane ba, balle wai haka kawai ana kashe kiristoci. A taƙaice da irin waɗannan abubuwan ana faɗa ne dole saboda ana zaluntar mu. Allah ya ce yakunu lakum a'da'an wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisu, sannan za su shimfiɗa hannayensu da harsunansu akan da cutarwa, wa waddu law takfuruna, saboda burinsu shine kuma ku kafurta. Duk abin da Amerika take da wasu ƙasashe fa musulunci ne, muna cewa mun bar musulunci shikenan, duk za a zauna lafiya. Allah ta'ala tsare mu, tsare mana imanin mu. Ina ga za mu tsaya a nan saboda ƙarfe 11 ta yi, sai Allah kai mu gobe sai mu ci gaba daga abin da muka fara tattaunawa. Abin da muka karanta na daidai Allah ta'ala ya ba mu lada, inda muka yi kuskure kuma Allah ta'ala ya mana afuwa. Kamar yadda ku gana a wannan aiki a masallaci, to mun gama ko? Malam an kai ce an gama, gobe kowa zai zauna ko ina. Da farko muna isar da godiya ga shi wanda ya ainihin ɗauki nauyin wannan aikin, shi Honorable Ali Isa Jesse, wanda yake wakiltan Balanga da Billiri. Allah ya saka masa da alkhairi da wannan namijin ƙoƙari da ya yi, da kuma waɗansu ƙoƙarin da yake a wasu wurare waɗanda yake an sani ba sai an ta lissafowa ba. A kullum yana daga cikin abin da nake faɗa wa mutane, yankin da suka yi sa'an ɗan majalisa su ne Balanga da Billiri. Wasu yankuna kan ma ba su da 'yan majalisa, musamman Gombe ta Arewa. Musamman Gombe ta Arewa, kana jin wakilai ɗan ba ƙara Gombe Kwami Funakaye, ko labarin shi baka ji. Wannan shi ne gaskiyar magana. Da shi da babu duk ɗaya ne. To entirely a jihohi ana samun ire-iren waɗannan. Irin Kano za ga akwai ɗaiɗaikun 'yan majalisa, za ga sun fi 'yan majalisa 1000 amfani. To haka irin shi ma Ali Isa Jesse yana abubuwan da waɗanda ya ba aiki kawai a garin da za ka yi mamaki, ba a yankin shi kaɗai ba, kusan a ko'ina. To Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi da wannan aiki da ya yi. Allah ta'ala ya ba kowa iko kuma da zai aiki na gari. Dama ce idan Allah ba ka yi amfani da ita, tana wucewa fa shikenan. Sai dai ka zo kana kallon mu muna kallon ka muna tsine maka albarka. To gwanda maka aikin alkhairin ko ka sauka za a ci gaba da mutunta ka, a ce yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Allah ya mana albarka gaba ɗaya. Tunda muka fara azumi Malam Sadiq Pharmacy bai zo ba sai yau, saboda baya nan. Ina ya dawo garin jiya da kuma malam ya dawo shekaran jiya, mun yi waya da shi, kuma akan ya zo jiya ma ya samu babu karatu. Muna masa fatan alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi, ya ƙara rayuwa albarka. Da shi wanda kullum muna tare da shi, a tsohon kwamandan Hizba, daraktan Hizba na jihar Gombe, Alhaji Rabiu, Allah ya ƙara albarka, Allah haɗa mu a cikin ladan gaba ɗaya.
Ina ga babu wani abu. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.